A bisa tsarin doka na Najeriya, ma'ana na tsarin mulkin Najeriya, gwamnatin tarayya ita take da dama na sarrafa harkar da ya shafi ma'adinai da kuma mai da gas. Saboda haka da gwamnan Gombe da na Bauchi akwai iyaka inda zai je akan wannan al'amari. Muna da fahimta da gwamnan Bauchi akan wannan. Kuma bayan wannan, ainihin lokacin da shugaba Buhari ya zo, ana rantsar da ni gwamna a 29 ga watan 7 na 2019, wallahi yana cikin abin da na je wa Buhari da shi. Duk yadda za a yi ƙoƙari wannan abu ya tabbata. Kuma dai man nan ba wai fa wai lokacin da aka gan shi yanzu ne shine aka san yana nan ba. Ma'ana tun Allah ya tsiri duniya wannan yabo yana nan. Amma bisa tsari na ko siyasa ko mugunta ko kuma rashin yin ya kamata a shugabanci ake barin abu ya ja ya ja har yanzu man yana nema ya zamanto kusan ba shi da tasiri ma a tattalin arziki a ƙasa, domin duniya gaba ɗaya yanzu canjawa take. To saboda haka tun da ba a tona ba, Bahaushe ya ce a rashin sani kaza ta kwana kan dami. Mu kam ma mun ma sanin muna kan dami, amma an kasa saboda wasu irin son zuciya da kuma ƙin yin abin da ya kamata a lokacin da ya dace. Shi ne kamu ga wannan yanayi. Ya fi ƙarfinmu, amma kuma muna fishi muna kuma kishin cewa al'umma ba ta gamsu ba, mu kanmu ba mu gamsu ba. Kuma na tinkari wannan shugaban ƙasar na tunatar da shi cewa lokacin da aka zo yin wannan ƙaddamarwar ya zo. Ya zo kuma ya yi alkawarin a iya duk matakin da shugaba Buhari ya bar wannan al'amari zai ci gaba. Yana nan a gurinmu a ajiye. Na tuna masa ya ce eh haƙiƙa. Ya ce to ka rubuto duka abin da kuke buƙata. Kuma na rubuta kuma zan ba shi kuma na san zai ɗau mataki in sha Allahu.